A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ka bibiyi mutum, ka san inda yake ko inda yake zuwa. Misali, harkar tsaro ne ko wani abu, ka san inda yake zuwa a waya cikin sauƙi. Wannan abun baya buƙatar ka ɗauko wani application ko wani abu, already kana da application ɗin a wayarka. Farko Play Store za ka shiga. Ni already abun nan, already kowace waya tana zuwa da application ɗin nan. An ka ga babu da akwai updating, za ka yi updating ɗinsa. An kai updating ɗinsa, za ka buɗe shi ne. Ka buɗe shi, za ka danna open. Yawwa, yanzu zan nuna muku inda za ka ga duk inda mutum ya je. Bayan ka shiga, bayan za ka danna nan ne, in ka danna nan ne sai ka shiga your timeline. A nan in ka shiga my timeline shine za ka iya tracking ɗin ka ga duk inda mutum ya je a wata, a shekara ne, duka inda ya je. Kun ga yau ba inda na je, amma ba ka iya, za ka iya zaɓar date ka kin ga wancan watan ga wajajen ko ina za ku ga inda na je. Misali, ka ga July, duka wajen da na je daga nan na je nan, daga nan. To ta haka za ka iya bibiyan mutum ka ga duk inda ya je, saboda ta haka za ka iya bibiyan mutum ka ga inda ya je. Mun gode da subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. Kada ka manta ka danna ƙararrawa.